بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Wannan ina daga cikin shaida ta Ubangiji maɗaukakin sarki wacce yake yi akan wannan fasali wanda alƙali Iyad ya shimfiɗa shi akan kyakkyawan mu'amalar shugaba. Allah ya ce da rahama Allah ne ka tausasa wa bayi, wannan tausayin naka da wannan jin ƙan naka da iya mu'amalarka, Allah ya ce zallar rahamaniya ce daga gurina ta taho zuwa gare ka. Walau kunta fazzan, da a ce kaji nan akwai dogwayen isharori da dogwayen zantuka na Allah da suke nuna keɓanta shugaba sallallahu alaihi wasallam da lamarin Allah. Fa bima rahmatin minallahi linta lahu. Da rahama Allah ne. Ashe Allah yana nuna cewa dukan wata tada ta manzon Allah da wasu halaye na shugaba ainihi tarbiyyar Allah ce zuwa gare shi. Tarbiyya ce ta Ubangiji. Allah ya tarbiyantar da shi, ya ɗora shi akan hanya miƙaƙƙiya, ya kuma tabbatar da shi akan cewa duk motsinsa daga Allah ne. To kai kuma sai ya ce walau kunta fazzan, kaji an cire maganar rahamaniya a can gurnan gurin. Da a ce zallar zatinka kai ɗin nan ya Rasulullah, a ce kai mai wato baƙar ɗabi'a ne, galizal kalbi, mai kaushin ɗabi'a, mai kaushin hali, lam faddu min haulika, to da kowa ya kauce gabarinka. Wannan shine babban wa'azin da Allah yake wa masu wa'azi a duniya. Da fushin zuciya da baƙar ɗabi'a ba abin da za ka ƙara wa addinin annabi da shi sai dai koma baya. Wannan abubuwan guda biyu Allah ya kore su ga manzon Allah. Duk inda ake so a cimma nasara akan manhajin annabi sai an fita daga wannan abubuwan. Da wannan fazazan nan da gilzan nan, duk wanda yake so iyo manzon Allah aiki sai ya fita daga cikinsu, sai ya hau manhajin shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya bi manzon Allah dai yadda Allah yake so a bi shi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
وقال تعالى:
Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
ادفع بالتي هي أحسن الآية.
Ya shugaba, ka ije da a wannan wacce take ita ce mafi kyau.
وكان يجيب من دعاه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ansawa duk wanda ya kira shi. Yujibu man da'ahu. Yana ansawa wanda ya kira shi. In dai kai ka gayyace shi ko ka kira sunansa sai ya amsa maka. Man ɗin nan ta nutsar da kowaye, ko mutum ne, ko babban mutum ne, ko yaro ne, ko mace ce, ko tsohuwa ce, ko dattijo ne, dukkan nau'in mutane. Ɗan ƙaramin yaro ma in ya kira sunansa an samu sai. Yujibu man da'ahu.
ويقبل الهدية.
Kuma yana karɓar hadiya. An ka kawo abu kace ya Rasulallah, wannan hadiya ce na kawo ma, sai ya karɓa.
ولو كانت قراء.
Ko da ba ta da yawa, ko mai kankantarta, in ka bashi hadiya Sai i girmama ka saboda ya san ba isin abin da zai sa ka ɗauko abin da yake gurinka ka miƙa mar soyayya ce. To sai i bar ganin wannan ɗin ya kallo muhabbar da ta sa ka ba shi wannan abin.
ويكافئ عليها.
Ni ne kura'u dai ba ka san galalin kafar akuya ba? Me a jikinsa wannan shi wannan ƙashin kafar akuya? To ko shi ka bashi sai ya karɓa yi maka tukuici kuma.
قال أنس رضي الله عنه.
Sayyidina Anas Allah ya daɗe shi ya ce,
قدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين.
Shekara 10 ne ina yau manzon Allah hidima.
فما قال لي أف قط.
Amma bai taba cewa da ni aba, bai taba gaya mun ba. Ko ya ce me yasa kai kaza? Shekara 10 fa muka yi da shi. Amma ya ce da ni me yasa kai kaza, bai taba faɗa ba. Me yasa ba kai kaza ba, bai taba faɗa ba. Shi shagaltarsa da Allah ne. Mahudun bi hifzillahi fi kulli hayatin. A kowane hali a tare yake da Allah. Ba ma sai da na Anas ba, nan fa aka faɗa ya ce abinci da daɗi ma bai taɓa faɗa ba. Ya ce ba daɗi bai taɓa faɗa ba.
وما قال لي لشيء صنعته لم صنعته ولا لشيء تركته لم تركته.
Kuma bai taɓa cewa da ni ga na yi wani abu ya ce me yasa kai wannan. Ban yi abu ba ya ce me yasa ba kai ba, duk bai taɓa faɗa ba. Shi Allah yake duba.
وأنا عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta.
ما كان أحد أحسن خلقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ba a taɓa samun wani mahaluki wanda yake da kyan ɗabi'a kamar manzon Allah ba. Wannan shaida ta tabbata malam. Eh, mai ɗakinsa ce ta faɗa haka.
ما دعا أحد من أصحابه ولا أهل بيته إلا قال لبيك.
Duk wanda ya kira sunan shugaba, ko daga 'yan gida ko daga 'yan waje, kana kiransa sai ce da kai labbaika. Shugaba. Na
وقال جرير بن عبد الله.
Jariru ɗan Abdullahi ya ce,
ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم قط منذ أسلمت.
Tun daga ran da na musulunta, in ji shi wannan Jariru bin Abdullah, ya ce ban taɓa zuwa ina son ganin manzan Allah ya ce in je in dawo ba. Kaji shi kuma bai wadda ya samu. Ya ce a ce an aiko ka je ka dawo, a'a, da na zo sai ya fito ya je ya saurare ni.
ولا رآني إلا تبسم.
Kuma tun ran da na musulunta ba mu taɓa haɗa fuska da shi bai mun murmushi ba. Yana shau ya roƙi wannan ko? Biha haisuma alƙal amin ali basha. Da ya ce alaihi salatu lahi summa salamu. Liran Allah da muke sabbata gare ka ya Rasulallah. Da albarkar salatin nan duk inda na gamu da kai kai mun murmushi. Sallallahu alaihi wasallam.
وكان يماذي وأصحابه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana taro kan sahabbansa yana yi musu mubasada.
ويخالدهم.
Kuma yana shiga cikinsu yi mu'amala da su.
ويحادثهم.
Kuma ina magana da su.
ويدائب صبيانهم.
Kuma ina runguma 'ya'yansu.
ويجلسهم في هجره.
Kaji ba? Sai ya dinga aiko da yara. Kowace da safen nan sai ta aiko da ɗanta a kawo shi, shugaba ya ɗauke shi. Wani a bar shi a gun ya ɗan jima, wani in ya ɗauke shi kuma a mai da shi gida. Wani ma ya ɗora shi a kan jikinsa, wani ya rungume shi a haka. Da haka yake musu. Sallallahu alaihi wasallama.
ويجيب دعوة الغر والعبد.
Idan ɗa ya kira shugaba sai ya ansa. Bawa in ya kira shi sai ya ansa.
والأمة.
Baiwa in ta kira shi sai ya amsa.
والمسكين.
Wanda baya da komai sai ya amsa. Saboda a cikin ɗa da bawa da baiwa da miskini duk ya san ilimin Allah tare da su. Mu ne da ba mu san wannan ba. Kai ka fi ganin wannan mai kuɗin shine magana, wancan kuma karɓa zai yi, sai ka watsar da shi gefe.
ويعود المرضى في أقصى المدينة.
Yana daga al'adan manzan Allah sai ya tashi ya tafi duba marasa lafiya a mafi nisan Madina, can a ƙasar Madina ce.
ويقبل عذر المعتذر.
Sannan idan mutum ya yi laifi, manzan Allah ya ce mai isa kai kaza, in ya ba da hanzarinsa sai annabi ya ce na yadda. Ne dan Allah ko ba mu ɗauko ne ba mu ɗau wannan. Wannan na ƙarshen nan. Ya kamata ya zama abu mafi kyau mafi tsada ga al'umma a yau, mu ɗauki wannan. In mutum ya ce, wani abin da nema ka yi haƙuri, abu kaza ne yasa nema kaga abin ya faru, ka ce na yadda. Kuma ba yadda irin ta masifa ba. Ka ce ka yadda nan ku a lokacin wutar fetur ta kuma karuwa a zuciyarka. Ba kyau wallahi. Yasa abin da shugaba izo da shi haske ne. Wannan hasken babu kulli a zuciya. Zamanin annabi yana da zurfi wallahi. Mutane suna faɗa abin ne haka wani lokacin kawai kamar da baki. Amma haƙiƙanin sha'anin shugaba, in dai mutum ya kama wannan hanyar, to wallahi sai kaga ya zama na daban, dole ne hakan nan. Sai kaga wani asararu na Allah suna majajjawa a tare da shi. Yana karɓar uzuri, kakka ƙi karɓar uzuri, kar ka ƙi yadda a ce kai ba mutum ne mai yafiya ba, wato kai ne mafi sharri a cikin halitta kenan. In an yi abu kai haƙuri, yi haƙuri. In an baka uzuri, wani da Allah kai haƙuri abin da ya faru, ce shi kenan ba komai.
قال أنس.
Sayyidina Anas ya ce,
ما التقم أحد أذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فينحي رأسه حتى يكون الرجل هو الذي ينحي رأسه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ba mutumin da ya taɓa karkato da bakinsa a jikin kunnensa zai wa shugaba magana. Shugaba in ya karkato haka, to in kaga ya ɗauke kansa ya dawo, to ka gama zancenka ka ɗauke kanka. Wannan zai shugaba mana. Amma mu yanzu kana faɗa, to kai sauri ka ƙarasa abin da za ka faɗa. Ƙwarai.
وما أخذ أحد بيده فيرسل يده حتى يرسلها الآخذ.
Idan mai gaisawa ya zo ya riƙe hannun shugaba, to in ka ga manzo Allah ya janye hannunsa, to shi mai gaisawan ne isa ke hannun, ya ɗauke hannunsa shi ma, amma ba zai fizge ma hannu ba. Duk wannan akwai hasa'isu na annaba ciki, saboda abin da ya sa, to wani hali ne zai sa i haka, shine mahallin magana. Haka kurin zatin ɗan adam ba zai iya haka ba, amma akwai wani dalili wanda ina nan a tare da shi, wanda a jikin sauran bayi babu shi wannan abin, shi sa sai ya zama haka. Kai bako ne, to in za ku yi awa 10 kana yi bayani ba zai ce ka tafi ba, kai ta zama a haka, sai ka gama sai tashi kuma ya raka ka. An ka karkato bakinka zai ya saurare ka, to in ka ga ya ɗauke kansa, kai ne ka ɗauke bakin naka ka maza. An ka riƙe hannu za ku gaisa, an ka ga ya janye hannunsa, kai ne ka gama ka saki hannun. To akwai asararar dukkan masu dukka a nan gurin, akwai tafawukinsa da sanin lamarin Ubangiji da yake zuciyarsa da kuma halayensa, wanda wannan kuma gane wannan yana da zurfin wahala sosai.
ولم ير مقدم الركبتيه بين يدي جليس له.
Ba taɓa ganin kuma ya gabatar da gwiwoyinsa nan ga abokin zamansa ba.
وكان يبدأ من لقيه بالسلام.
Sannan kuma duk wanda ya fara gamuwa da shi, kankace assalamu alaikum, shugaban ne zai fara ma sallama.
ويبدأ أصحابه بالمصافحة.
Shine farkon wanda yake fara miƙo hannunsa a cikin sahabbansa na a gaisa.
لم ير قط ماد رجليه بين أصحابه حتى يضيق بهما على أحد.
Ba a taɓa ganin ya miƙe ƙafarsa a gaban sahabbansa har wannan miƙe ƙafar ya sa wani ya takura ba, ba zai ba. In dai ya ga gurin bai wadata ba, ba dama ya miƙe ƙafarsa. Sai ya tangwashe ƙafarsa sallallahu alaihi wasallam.
يكرم من يدخل عليه.
Duk wanda ya shigo sai ya girmama shi.
وربما بسط له ثوبه.
Ana samun wanda suke zuwa ma idan suka shigo sai mayafin da irfa a jikinsa, sai ya ciro mayafin sai ya shimfiɗa musu. Sai ya ce zauna a kai.
ويؤسره بالوسادة التي تحته.
Idan ya ka shingida da wani matashi sai ya ɗauko matashin sai ya saka maka.
ويعزم عليه في الجلوس عليها إن أبى.
In mutum ya kasa zama, manzo Allah ya masa magiya ya ce zauna a kai.
ويكني أصحابه ويدعوهم بأحب أسمائهم تكرمة لهم.
Sannan kuma ina kiran sahabbansa da mafi soyuwar sunaye zuwa gare su don girmamawa. Isa da Allah ya kamata a cikin al'umma in an dai ana gaya wa mutum wani suna mara kyau a daina gaya masa. Ba ɗabi'an manzon Allah ba ce. Duk mutumin da izo gurinsa ana gaya masa wata ɗabi'a mara kyau, suna mara kyau, manzon Allah shi ba zai faɗi wannan sunan ba. To sai i gaya masa sunan da yake so. Musamman man aka ce mutum baya so a gaya mara, to kar ka faɗa masa. Ba kyau. Sannan kuma sahabbansa ya nemi musu alkunya, sai saya sunan ma saboda girmamawa.
ولا يقدر على أحد حديثه حتى يتجوز.
Sannan idan mutum yana magana tare da shugaba ba zai ce to dakata da maganan nan ya isa haka. Ci gaba kai ta yi har sai ka je ƙarshe.
فيقطعه بنهي أو قيام.
Sai idan mutum ya wuce gona da iri, ma'ana ya shiga zancen wani ko ya shiga maganar da Allah bai ce a yi ba, to sai shugaba ya ce dakata a nan.
نعم. فيقطعه بنهي أو قيام.
Sai i yanke shi ta hanyar hana shi ko kuma shugaba ya tashi.
ويروى بانتهاء أو قيام.
Eh, ko an ruwaito da cewa da ce ya daina tsayar da zancen haka ko kuma shugaba ya tashi.
وروي أنه كان لا يجلس إليه أحد وهو يصلي إلا خفف صلاته.
A nan kuma sannan an ruwaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ba mutumin da zai zo ya zauna shugaba ya ji alamar wani ya zauna shi kuma ina sallah a lokacin, sai idan a minti 10 zai idar da sallar nan, to sai i dawo da ita minti 5 sai i sallama saboda haƙƙin wani bawa daga bayin Allah. Kar ya zaunar da shi ita daɗewa, sai i taƙaice ya sauƙaƙa sallar ya saurare shi.
وسأله عن حاجتي.
Sai ya tambaye shi me kake buƙata.
فإذا فرغ عاد إلى صلاته.
Idan ya gama duk bayanin da zai masa sai ya koma kan sallarsa.
وكان أكثر الناس تبسما.
Sannan duk duniya ba wanda ya kai yawan murmushin manzon Allah.
وأطيبهم نفسا.
Duk duniya ba mai daɗin zuciyar shugaba.
ما لم ينزل عليه قرآن أو يئز أو يخطب.
Inda za ka ji ka firgita sai idan ana saukan masa da ƙur'ani, to nan an ce matsa kusa da shi ba za ka iya ba, ko kuma yana wa'azi an ka kalle shi gabanka ya faɗi, ko kuma yana huɗu ba.
وقال عبد الله بن الحارث:
Abdullahi bin al-Haris ya ce,
ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
wallahi tunda nake ban taɓa ganin wani ɗan adam wanda yake mai yawan murmushi ba kamar annabi.
وعن أنس.
An karɓo daga Sayyidina Anasu.
كان خدم المدينة يأتون رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى الغداة بآنيتهم فيها الماء.
Bayi a cikin Madina, bayin Madina na gidaje gida-gida, to idan an yi sallah asuba zaka dinga ganin kowane bawa ko kuyanga sun ɗauko ƙoƙo ko ƙwarya, an zuba ruwa an cika ta, za su ɗauko ya su taho masallacin manzan Allah.
فما يؤتى بآنية إلا غمس يده فيها.
Ba za a zo masa da wata ƙwarya ba sai manzan Allah ya dulmiye hannunsa a ciki. In ya sa hannunsa, abinda kawai za a yi kenan, ba wai tofi zai musu ba ko ijawo wata aya, ai shine akbaru ayatin min ayatillah. Duk wata aya Allah ba kama annabi. Shine babbar aya ubangiji. Shi da ake kiransa ma hujjatul lahi, shine hujjar Allah. Kad ja'akum burhanun min rabbikum, annabi ne ayi, shine burhanu ɗin nan. To sai abin da yake sai sa hannunsa a ciki, suna tabarruki da hannun shugaba. In ya sa a ciki sai a ɗauke, to sai a tafi a je a kai muku. Duk masifar ku ta ƙare a ran nan, duk bala'in da zai faɗa muku wannan ne maganin ku.
وربما كان ذلك في الغداة الباردة.
Yace ta iya yiwu ma da yawa akan zo kawo ruwayen nan dan yayi tofin a ciki, ma'ana dan ya sa hannunsa a ciki a lokacin ana hunturun sanyi, amma ba ruwansa, buƙatar mutanen nan ita ce buƙatarsa, sai ya sa hannun nasa a ciki. Sai in mu ne yanzu su hadiman ma su ce ba za a sa hannun ba, ba ga sanyin da ake yi ba. To shi ko ba ruwansa, sai ya sa hannunsa a ciki sallallahu alaihi wasallam.
يريدون به التبرك.
Ba abin da suke nema sai albarka annabi, albarka. Ka je in an je Madina yanzu ana nan ganin ƙofar gidan ma sai ka fashe da kuka. An kaga koriyar kubban nan sai ka fashe da kuka. Kaga mutane wani ya fita daga hayyacinsa, wani in ya zo ziyara ya shafi wannan ƙofa ya shafa a fuskarsa, irin yadda wasu daga sahabban ma suke zuwa su dinga shafar inda yake zama, suna shafawa a fuskarsu, suna jin daɗi. Ganin masoyi ne ai, don ba a baka wannan muhabbar ba kai ka fita daga wannan zancen, sai kai tafiya ka di inda zaka. Wannan akwai wayanda aka gaya wa su ne aikinsu ne wannan. Madina ba dama malam. To haka abinda suke nema albarkan manzo Allah suke nema da wannan sa hannun da yake yi a cikin ruwan nasu, sai su ɗauka su dinga sha. Shi daban Allah yi shi ba. Eh, kai ma ka san haka ne kuma kowa ya san haka ne, ba mutum ba dabba ma ta san daban Allah yi shi. Ƙwarai. Daban tsuntsu ma sai ya kawo masa ƙara, dabbobi su gaishe shi. Na sai na Abubakar an faɗi hadisi a nan ba, ya shiga kangon wani sahabi zai ga dabbobinsa gaba ɗaya suka yi sujada gaban annabi. Duk dabbobin ciki gaba ɗayansu, jama'a ta hazal kauni ta dare Muhammadan sallallahu alaihi. Wannan zati ne wanda a muradin halar Allah ana nufin ba wani lungu da sako da ba za a kai labarinsa ba. Da yawa kuma mutane wasu ba su ankara da haka ba, amma wannan tajahuli ne. Dan waki iya tabbata gashi nan yanzu daga watan Ramadan zuwa yanzu a iya Kano mutum nawa ne suka tafi Madina yanzu? Eh? Mutum nawa ne za su tafi kuma? Mutum nawa ne suka dawo? To ba Kano ba ne, duk sassanin duniya haka ne. Duk ko ina zuwa ke ana gaishe shi, sai kuma a taho ai umra, sai kuma a koma gida.
Sallallahu alaihi wasallam. Faslun.
Wannan fasali kenan.
Wa amma shafaqatu.
Amma idan aka dawo tausayin manzon Allah kuma.
Warra'afatu.
Da jin kansa.
والرحمة لجميع خلقه.
Da rahamarsa Da tausasawarsa ga gaba ɗayan halitta.
فقد قال الله تعالى فيه:
Allah Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin lamarinsa.
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
To ai in dai gaskiya ne sai an ɗauko tun farko. Ya za a bar wancan magana ta farko? Laqad ja'akum rasulun. Nan in aka tsaya nan ma ya isa. Laqad ja'akum, in ji Allah fa, wanda shine afzaqul qa'ilina. In zai zancen sa ba ruwansa da waye ya rantse ma ko ima wani abu. Amma akan sha'anin shugaba ne malam. Sallallahu alaihi wasallam. Isa wallahi kullum abin da nake gaya wa mutane, kai dai ka sa wa kanka wani abu, abin da zaka sa wa kanka cewa inda kuke da tarayya da mutane iyaka filin nan ne na duniya. Da zarar lokacinka yayi zaka gane ba dan wai kai halada da iya yawan mutanen duniya Allah yi ka ba. Yana buƙatar ka tsaya kai ka san meye kai, ka san daga ina ka zo, kuma ina kake, kuma ina za ka. Saboda mutum mutuwa zai yi, sai a je a saka ka a kabarinka, sai a rufe ka. Daga nan ba wani ɗan adam da zai ƙara mu'amala da kai. Tun ana zuwa ana ziyararka sai an daina zuwa. Tun ana jin labarinka sai an manta da labarinka. To menene abin da yake mafi bayyana, mafi ɗaukaka a tare da kai? Shine wannan magana. Yanzu cewar laqad ja'akum rasulun, ga wani babban manzo nan, iyakar inda za mu iya faɗa kenan. Dan kaga masana ilimin larabci, masana ilimin balaga suna cewa idan musnadu ilaihi ya zo aka yi masa tanwini, to yana da babban ma'ana kawo shi a hakan nan idan girman abin ya wuce tunaninka, girmansa ya kai ya komo, to sai a kawo musnadu ilaihi na kira kuma a masa wannan tanwinin. Wa in muna karan falitta haƙiri wa ziddi, wannan ziddu ɗin nan don girmamawa ne. To yanzu rabbul izzati khaliqu kulli shay'in shine ya ce laqad ja'akum rasulun, ku al'umma ku kaunu gaba ɗaya ga faƙasaitaccen manzo na nan ya zo, ya faɗa wa kaunu gaba ɗaya, ya koma gun Yahudawa, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, ga annabinmu nan ya zo. To su ahlul kitabi su wai annabawansu ne, ba annabi Musa ne da annabi Isa ba. To amma idan halara tana majajjawa akan sha'anin shugaba, wannan lissafin ba da shi ake amfani ba. Qad ja'akum rasuluna, sai idan su ce yanzu annabi Musa Allah yake nufi ko annabi Isa? Na da manzo Allah yake. Shine mahallin nazarin lahi da su nan halara take nufi. Eh? Yanzu biyan nan kaga ga aya nan an yi mana tafsirin ta nan. In za a fita da aka zo hankali ba da kyar aka belin sura guda, suratul tauba. Allah shi kai ya na ga dukun fita ne gaba ɗaya kuma.
الله.
Eh? Yake do da Allah duk wasu su dawo gida, kun ji ko? Saboda a lokacin shi ainul muradi yana gida, ko za ku gane ko ba za ku gane ba, sai na yi zance na yadda nake so. Ya ce shi ma ar-ra'ufu ne ar-rahim sallallahu alaihi wasallam.
رحمة للعالمين.
Ban aiko ka ba ya rasulullahi sai dan ka zamanto kai rahama ne ga talikai dukkaninsu gaba ɗaya. To tun ma kana cewa kana da wata makama, yanzu wace makama kake da ita a nan gurin? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Don aiko ka ba ya rasulullah sai dan kai ɗin nan ya rasulullah ka zama kai ne rahamar talikai duka. Alamina fa, alamina fa malam, nan fa alam ɗaya ce fa, duniyanmu alam ɗaya ce.
Akwai wata duniyar tana nan, ita ma alam ce. Akwai wata duniyar ita ma tana nan alam ce. An dunkule su a unguwa guda ɗaya, rami ɗaya ko kuma tawagar duniyoyi biliyoyi ne malam. A tamu tawagar unguwar inda itara irin wannan duniyoyin namu guda biliyan 400 ya zuba ci. Su ne unguwa ɗaya, galaxy ɗaya kenan. To ya tsallaka wani filin ya zuba waɗansu, nan kuma biliyoyi ne su ma, nan ma ya zuba waɗansu biliyoyi ne ya zuba. To irin waɗannan unguwannin an ce kama akwai tiriliyan 10 irin waɗannan unguwoyin. To su ne a alami na ɗin nan. To duk annabi ne gatansu. Duk shugaba ne rahamarsu. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Isa an za a ƙara ɗamara a kuma ɗamara jama'a. Da kaji suna ce masa qaribul mada lin nazirina ba'iduhu, ba da wasa suke yi ba. Ke a kurkusa sai kaga kama abin da sauƙi. Ka shiga jirgi ka tafi Madina, gashi ma ka shiga ina cikin ɗakin nan. In ka anna rasulullahi fil baiti hadirun. Amma ka buɗo wannan shafin zaka iya ganin sa? Ranar tafiyarsa sama ka gane waye shi a ran nan? Allah ƙara masa tsira da aminci.
قال بعضهم
Shashin masana ya ce
من فضله صلى الله عليه وسلم
yana daga falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama
أن الله تعالى أعطاه اسمين من أسمائه.
Ubangiji ya ba wa manzan Allah sunaye guda biyu daga sunaye, aya ciki ma za a shiga sunaye sun fi 30 ai. Sunaye sun fi 30. Duk shine ya fassara su aka ga yadda lamarin yake.
فقال بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Sai ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim sallallahu alaihi wasallam.
وكان هو الإمام أبو بكر بن فورك. حدثنا الفقيه أبو محمد عبد الله بن محمد الخشني بقراءة عليه. حدثنا الإمام الحرمين أبو علي الطبري. حدثنا عبد الغافر الفارسي. حدثنا أبو أحمد الجلودي. حدثنا إبراهيم بن سفيان. حدثنا مسلم بن الحجاج. حدثنا أبو الطاهر عن ابن وهب أنبأنا يونس عن ابن شهاب قال
Daga Ibn Shihabin ya ce
غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة.
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je wani yaƙi.
وذكر حنينا.
Sai ya ambaci cewa yaƙin Hunaini ne.
قال
Da sai ya ce
فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم صفوان بن أمية 100 من النعم.
shugaba sallallahu alaihi wasallama da aka dawo sai ya ba wa Safwanu dan Umayyata raƙuma guda 100.
ثم 100.
Da ya murna ya godiya sai ce a ƙara masa 100.
ثم 100.
Sai ya kuma gigi cewa ya ce a kuma ƙara masa 100. In ya Ibn Shihabin ya ce
قال ابن شهاب حدثنا سعيد بن المسيب
sai Sa'id dan Musayyibu babban tabi'in nan yake cewa cewa Safwan dan Umayyatu ya ce
أن صفوان قال والله لقد أعطاني ما أعطاني وإنه لأبغض الخلق إلي فما زال يؤذيني حتى إنه لأحب الخلق إلي.
Ya ce wallahi na rantse da Allah shugaba bai gushe ba yana bani yana bani yana bani. A lokacin zuciyarsu su Safwan ta cika da kiyayya shugaba malam, da kiyayya, saboda dama sun shirya da Umairu zai tafi ya je ya shugaba wani abu. Sun zauna da Umairu suna hira wannan yaƙi na Badar, wani irin bala'i aka ji a cikinsa. Yanzu ina Abu Jahil? Suka ce babu, wannan bakin ciki yayi yawa. Yanzu ina su Asi dan Wa'ili, ina su Uqubatu dan Abi Mu'ayt, da an kashe su sun mutu. Ina su Utuba, ina Walidu, ina Shaibatu, duk ba sa nan. Shine sai shi wannan ya sunansa Umairu yace ai ba dan dalilin matsalar da nake fama da ita ba, da zuwa zan yi ni na san yadda zan yi Dan in ɗauko mana fansar wannan tashin hankalin. Safwan ya ce me ya faru? Ya ce bashi ake bi na, ‘'ya'yana kuma ba su da ƙarfi. Kan je in na tafi na je Madina na yi abin da na yi, ka san ni ma ba zan rayu ba. To ya zan bar ‘'ya'yana a cikin wahala kuma ga bashi ana bi na? Safwan ya ce zan biya ma bashin, kuma ‘'ya'yanka sun zama ‘'ya'yana a yau. Ya ce to ba in shiga in fito in shirya zan tafi. Ya zai shirya ya je Madina da mugun makami, zai wa manzan Allah abin da bai dace ba, abin da zai kai shi kenan. To shi ne kaga da ya tafi ya je ya shiga Madina, suka shiga, yana farkon wanda ya haɗu da shi sai na Umaru. Sai na Umar ya ce ya na ga maƙiyin Allah a garin masoyin Allah. To nan take hargagi fa zai tashi, za a zara makami, sai ga shugaba ya fito. Shugaba ya ce ba gunka ya zo ba kai Umaru, guri na ya zo. Bismillah, ta nan. Sai aka zauna. Umairu, me ya same ka? Me ya faru? Yace me ya kawo ka Madina? Yace abin da ya kani Madina, ba mu daɗe da yin yaƙin Badar tare da ku ba. To ɗana yana cikin wanda kuka kama. Shine na zo in yi belin ɗana, in karɓi ɗana mu tafi. Ke ba haka ne ya kawo ka ba. Ai daga nan shugaba ya fara zayyana masa gurin ma da suka zauna, da farkon hirarsu zuwa ƙarshenta, da abin da ya faru da yadda izo. Ai yana cikin yi bayani malam sai kalmar shahada ma. To ita kanta kissar da ike biya masa tarbiyyar ruhinsa ake a lokacin, ana kora masa aiki mala. To shikenan daga nan Umair ya manta da wani Safwanu a duniya. Safwanu kullun labari jira yake ga Umair ya zama daga cikin manyan bayi mala. To shine iragowa. To shine da aka je shugaba ya tadda su lokacin an kewayen Ka'aban nan, duk sun yi layi mala. Su ba komai ba ne a lokacin. Shugaba ya zo ya ce kai Safwan, ba ka shirya ka ba Allah ba, lokaci bai ma ba, lokaci fa bai kure ba, ka zo ka ba Allah, ka yadda ni manzon Allah ne. To shine agun ya bashi raƙuma 100 nan, sai ya durƙusa mala. Ya san wannan aikin sai nabiyullahi ne zai wannan. Yayi godiya ya dada masa 100, ya kuma godewa ya kuma dada masa 100. Sallallahu alaihi wasallam. Yace to a lokacin kafin ya bar raƙumin nan, ya ce bana jin, ya ce baya jin son shugaba a zuciyarsa. Yace amma manzo Allah yana bashi, ya ce sai da na ji duk duniya ba abin da nake ƙauna in ba manzo Allah ba.
وروي أن أعرابيا جاءه يطلب منه شيئا.
An rawaito cewa wani balaraban ƙauye ya zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma ya zo nema ne dama. Ya zo yana cewa ka bani wani abu ya Rasulallah.
فأعطاه.
Sai shugaba yi masa baiwa, ya ɗauko dukiya i bashi.
ثم قال أحسنت إليك؟
Shugaba ya ce wannan ku yayi maka, na kyauta ma?
قال الأعرابي لا ولا أجملت.
Ce dan wannan zaka ban? Ce wallahi wallahi ni gaskiya wannan bai mun ba gaskiya. Bai yi ba banda ka bani ɗin nan.
فغضب المسلمون وقاموا إليه.
Sai musulmai duk suka fusata, sahabban annabi suka fusata, suka taso masa, sai manzo Allah
فأشار إليهم أن كفوا.
Sai shugaba ya musu nuni, kowa ya koma ya zauna, kowa ya koma ya zauna.
ثم قام ودخل منزله وأرسل إليه صلى الله عليه وسلم وزاده شيئا.
Sai shugaba ya tashi ya kuma shiga gida, ya kuma ɗebowa ya kuma miƙa masa a marra ta biyu.
ثم قال آسنت إليك؟
Ya ce na kyautata maka yanzu?
قال نعم.
Ya ce wallahi ka kyautata mu.
فجزاك الله من أهل وعشيرة خيرا.
Ce Allah ya saka maka da alheri.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi,
إنك قلت ما قلت وفي نفس أصحابي من ذلك شيء.
To kaga ɗazu kalmar da ka faɗa fa, kaga sahabbai na haushinka suke ji, saboda ka ce ban kyauta ma ba. To yanzu gashi na daɗa maka, kuma yanzu gashi duk ba sa nan sun tafi gida. To yanzu kowa yana nan haushinka yake ji, kana tafi a hanya kan wani ya make ka. Saboda haka yanzu ina so a san yadda za a yi. Kaga yanzu ka ce na kyauta maka, har ma ka ce jazakallahu min menene min ahalin wa ashiratin khaira. To ina so ka zo ka faɗi wannan abin da ka faɗa a gaban sahabbaina, ba don komai ba don su daina jin haushinka.
فإن أحببت فقل بين أيديهم ما قلت بين يدي حتى يذهب ما في صدورهم عليك.
To idan zai zo, in kana so da Allah gobe ka dawo, in sun taru ka zo ka faɗi abin nan da ka faɗa don haushinka da suke ji su daina ji.
قال نعم.
Ya ce a za a yi haka kuwa.
فلما كان الغد أو العشي جاء.
Yayin da gobe ta yi ko da yamma, sai gashi ya sake dawowa.
فقال صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن هذا الأعرابي قال ما قال.
Wannan balaraban ƙauyen ya ce a farko ba a kyauta mar ba. Kyauta fa aka yi masa malam, amma ya ce ba a kyauta mar ba. To amma ya ce na ƙara masa, yanzu kuma ya ce na kyauta masa.
فزعم أنه رضي.
Ya ce ya nuna, ya ce haka aka yi kai balaraban ƙauye?
قال نعم.
Ashiratin khaira.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
مثلي ومثل هذا مثل رجل له ناقة شردت عليه.
Kun ga misali jiya ko ɗazu da safe abin da ya faru, misalin zan buga muku.
نعم.
Da ni da wannan mutum kamar mutum ne yake da taguwarsa, sai ta zauta ta gudu.
فاتبعها الناس فلم يزيدوها إلا نفورا.
Da mutane suka ga taguwarsa ta gudu, aka bi ta, manzo Allah ya ce ba abin da za a ƙara mata sai gudu.
فناداهم صاحبها.
Sai mai taguwar sai ya ce da su:
خلوا بيني وبين ناقتي فإني أرفق بها منكم وأعلم.
Ya ce ku bayan Allah kun ga kowa ya zo ya tafi inda za shi, ku ƙyale ni da taguwar nan tawa, ni na san kayata. To haka ne.
فتوجه لها بين يديها فأخذ لها من قمام الأرض فردها.
Allah sa bayi su fahimci wannan kwatancen da annabi ya yi. Na ma mutane za su gane me shugaba yake nufi da nan. Dan kar mu zo muna cewa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu, kuti an yi laifi. Ba laifin da aka yi. Duk wanda ka sani shi shugaba shine mutum. Duk wanda ba shi ba wannan taguwan ne malam. Shi kadai zai san yadda zai kamo mu. Sallallahu alaihi wasallam. Duk tagoyinsa ne malam. Shi ya san yadda zai ikamo kowace, ya nuna mata yadda zai yi, ya ainihin wato ya ba ta kiwo mai kyau, ta zama ta tafa ta ji ta shiga aljanna.
فأخذ لها من قمام الأرض فردها حتى جاءت واستناخت.
Kaga sai dinga ɗauko mata daga wato ciyayin ƙasa da abinciccikan ƙasa, aikinsa kenan. Daga halaran nan ta Allah, ita ce al'ardu ɗin nan. Dan yake ɗauko dukkan asararai wanda yake bawa kowa da kowa.
حتى جاءت واستناخت.
Har sai da ta dawo ta zo ta durƙusa a gabansa.
وشد عليها رحلها واستوى عليها.
Ya ɗauko siddi ya ɗora mata, ya hau kanta i zauna daidai.
وإني لو تركتكم حيث قال الرجل ما قال فقتلتموه دخل النار.
Ya ce amma wallahi da na ƙyale ku sanda mutumin nan ya ce ban kyauta ma ba, fushi ya sa ko kashe shi, ba wanda ya sai fito da shi daga jahannama. Malam kaji hadarin ko? Kaji fa da kun fushi ya ɗauke ku kun kashe shi, ba ku ƙyale ni da shi har ya zo ruhinsa an karɓe shi ba. Ya ce wallahi ba zai fito daga jahannama ba. Shugaba ba wasa malam. Allah ƙara masa tsira da mu. Allah ƙara mana sansa. Allah ƙara mana imani da shi.
Allah ya sa mu sallama masa, kuma Allah ya sa mu samu da'irar mahabba ta gaskiya, sa mu shiga cikin da'irar ladabi na gaskiya, ka sa kuma mu bi shi yadda kake so a bi shi. Allah ya sa mu samu albarkarsa. Alhamdulillah, nan ne za mu dakata, kamar yadda dai kuma kowa ya sani, sai bayan sallah sai kuma a dawo kuma a ci gaba da yin na Alhamis da Juma'a din. Allah ya ba mu albarkar shugaba shehi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa karama. Ya ce babban manufa a wannan karatu jin sunan Annabi da girmama shi. To wannan a kansa muke, kuma muna roƙon Allah ya ban mu akan haka. Allah ƙara mana ƙaunarsa, ƙara mana imani da shi. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah saka masa da alkhairi, Allah saka masa da alkhairi. Halifa da yake ɗauke da wannan nauyi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya riƙa masa, Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa. Dukkanin ƴaƴan Shehu radiyallahu anhu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya raya su, Allah ya raya gidansa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma dukkaninmu Allah ya mana albarka. Za mu saurari addu'o'i daga bakin halifa, sannan kuma a sarraha wa ‘yan uwa. Muna roƙon Ubangiji, amma karatun halifa ba a rufe ba sai lokacin da aka saba rufewa ɗin nan. Wannan tafiya ce ta janyo ma aka dakatar da wannan karatu a wannan rana. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.